Kasancewa da ku a cikin wannan shirin namu mai suna Kasuwa Gidan Hada-Hada, wanda gidan TV mu mai albarka mai suna RM Hausa TV Abuja ya ɗauki nauyin kawo muku, inda za ku kasance da ni Hafsat Faruk Raki. To har yanzu dai muna cikin kasuwar Ƙofar Ruwa mai albarka da ke jihar Kano, inda za mu tattauna da Alhaji Sani. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da tarihinka da sunan kamfaninka.
So chairman, ɗan da matsowa ciki haka.
To alhamdulillah, ni sunana Sani Muhammad Umar. Sannan da dama mutane sukan kira na da cewa Muwalati. Kuma ni ɗan kasuwa ne a nan cikin kasuwar Ƙofar Ruwa ta Gwangwan, ma'ana jari bola kenan. To wannan shine dai a taƙaice.
Ta ya ka fara wannan sana'a?
To wannan sana'a na fara ta ne tun daga lokacin da muke ainihin tura kura da ɗaukar buhu tun a unguwanni haka da sauransu, har muka kawo wannan matsayin, muka zo muka kasance muna tare da masu gidanmu, wayanda ma'ana tun dai abin kana yi kamar wasa dai, za ka ɗan je ka siyar a ɗan baka 'yan silalla da sauransu haka. To har muka zo ma muka zama muna ƙarƙashin masu gidanmu, muka yi leburanci da gasken gaske. Dan da zan ɗauko miki hotona ma wanda na yi leburanci, in kika gani za ki ce ba ni ba ne. To amma dai alhamdulillahi, a halin yanzu gaskiya mun gode wa Allah.
Menene shi kanshi gwangwan?
To gwangwan wani abu ne wanda misali al'umma suke masa wata fahimta, amma kamar mu da muke cikin sana'ar mu mun san abu ne mai kyau, kuma sana'a ce kamar kowace sana'a. Magana ta gaskiya, asalinta ana cewa jari bola, yau kuma ta zama gwangwan. To abin da ake kira da gwangwan, gwangwan ya ɗebi abubuwa da yawa in dai magana ce ta tsohon kaya. Domin in kika tun da za ki shigo nan, za ki ga akwai masu kashe mota, wanda ainihin kayayyakin duk ya samo asali daga ainihin kashe tsohuwar mota ne. To wasu suna yin kwalba, suna sai da kwalba. A yau ana sai da ƙashi, laida, kwali da sauransu. To mu kamar a ɓangaren da muke, muna ɓangare ne wanda ya danganci aluminium, jakwafa, brass, lagireto da sauransu. Dukkan abin da muke yi ɗin nan yana cikin tsohuwar mota. To shine dai gwangwan a halin yanzu da muke.
Kuna sarrafawa ne?
A'a, ba ma sarrafawa, amma akwai wasu daga cikinmu waɗanda suke iya sarrafawa, amma mu ba ma daga cikin waɗanda suke sarrafawa. Mu a haka muke saya. In muka siye shi a haka har mu kai matsayin da zai kai adadin tirela, za mu ɗauke shi mu loda mu kai shi kamfani Legas.
Daga ina kuke samun kaya?
To wannan kayayyaki daga ko'ina ana iya samunsa. Domin in na zauna yanzu zan riƙa lissafa miki cewar daga kowane state ana iya kawo kaya Kano. Kowane state. Domin za ka samu akwai wani yana da kwastomomi a Kaduna nan da ma yake kusa-kusa, wanda bai fi 4 hours ba. Wani a Katsina, wasu a Mubi, wasu a Yola, wasu a Gombe, wasu a Jigawa, wasu a Bauchi. Duka muna da kwastomomi a sassan ko'ina, kai har daga Nijar ma ana iya kawo maka kaya, daga Kamaru, Chadi, duka ko daga ko'ina ana iya kawo kayan nan.
Wane irin gudunmawa wannan sana'a take bayarwa wa jiha da matasa?
To gaskiya wannan sana'a ta ba da gudunmawa 100%. 100%, in na ce 100%, to shine ta samar wa matasa aikin yi. Domin yau da za a shiga da ke cikin kasuwan nan, a nuna miki ɗimbin matasan da suke ƙarƙashin wannan sana'a kuma suke gudanar da rayuwarsu daidai gwargwado, alhamdulillahi. Wanda a yau ba wani abu ake buƙata ba a ce ka tashi a wannan ƙasa tamu Najeriya a halin da take ciki, kana da sana'ar da za ka yi.
Ka kare mutuncinka da na iyalanka da na iyayenka in kana da su ba su mutu ba, to ai kaga alhamdulillahi. Sannan yara da yawa za ka gansu ba su da sana'a, banda Allah ya riga ya kawo wannan sana'a. To wannan ɗimbin matasan da muke da su, waɗanda za ka iya zuwa ka samu mutum yanzu yana da irin kamfani na aluminium da yake siyan kaya, wallahi akwai wanda za ka iya zuwa ka samu yaransa sun fi 100, wani sun fi 150. Ga su nan banda waɗanda suke zaman kansu. Kana unguwa ma za ka iya zama ka yi creating ɗinta in dai ba za ka taɓa kayan wani ba. Daman babban matsala a waɗanda suke kawo cikas a cikinta, mutanen da suke taɓa kayan wani. Wani kayan bai tsufa ba, bai kai ka taɓa shi ba, sai mutum ya je ya taɓa. Amma in har za ka tsaya ka kula, ka kiyaye dukkan haƙƙin al'umma, ka kare shi, to wannan sana'a ce mai amfani kuma wadda ta kawo ci gaba a cikin al'ummar mu ma Najeriya a ko'ina da ka sani. Duk inda za ki je ki samu gidan bola irin su Wari, Fatakwal da sauransu, wallahi in za ki je ba za ki iya ƙirga adadin mutanen da suke cin abinci a ƙarƙashin wannan ba. Wanda da wannan mutanen complete ɗinsu a ce an bar su a ƙarƙashin gwamnati, a wannan yanayin da muke ciki, ta ya za a yi a iya kulawa da su? Ba za a iya kulawa da su ba. Sannan waɗanda suke, wani zai iya tasowa da yawa wanda ba a ɓangare na ba, kamar zanga-zangan nan da aka yi. Kin ga wannan zanga-zangar da aka yi, duk wanda ka gan shi ya je ya taɓa kayan mutane bai da sana'a ne. Amma mai sana'a ai ba zai taɓa kayan wani ba. Duk wanda yake da sana'a ba zai taɓa kayan wani ba. To waɗannan matasan da muke da su, ko ni yanzu ni ƙarami ne tunda ina da mai gida. Mai gidana wanda gaskiya Alhaji Saddam, a yanzu inda za ka zauna ka lissafa yaransa a cikin kasuwar Ƙofar Ruwan nan, wallahi za ka daɗe sai ka ɗauki sama da kwana 3 kana lissafawa ba su ƙare ba. To ko ni ƙaramin takadiri a unguwata da inda gidana yake, wallahi yanzu ba zan iya zauna in miki list ɗin iya yaran da na kawo ba, da wanda yanzu ya tsaya da ƙafarsa yana harkokinsa, da waɗanda muke tare da su a nan, da waɗanda wasu ma sun zo saboda mutanenmu suna da wani abu ci da zuci. Yanzu yanzu za ka faɗo, yanzu kake son mutum ya kai kuɗi. Kaga al'amari ne mai wahala wannan. Amma da za ka yi haƙuri, a yi iska, a yi ruwa, duk kana ciki, da daɗi da ciwo kana ciki. To insha Allahu ranar da Allah ya kawo maka wani buɗin, to sai ka ga wancan abubuwan duk ka manta da su. Domin wallahi ina tunani, amma ba zan iya ƙirga miki adadin da na yi tafiya a ƙasa ba. Ƙasa in zo wannan kasuwar in koma ba tare da na samu ko sisi ba. Amma a yanzu alhamdulillahi muna gode wa Allah da ni'imomin da ya mana.
Wane irin nasarori ka samu a cikin wannan sana'a?
To, nasarori gaskiya suna da yawa. Nasarorin da muka samu a cikin wannan shine a matsayin da ka taso tun kana lebura har ka kai yanzu kai ma har kana iya ɗauko wani ya zo ya zauna a ƙarƙashinka, wannan ma ai nasara ce. Ko ba gaskiya ba ne? Sannan kana zaune da mutane lafiya daidai gwargwado, ko ba gaskiya ba?
Eh. Adadin mutane nawa ne suke ƙarƙashin ka? Ka gina a ƙarƙashin ka?
To, a yanzu mutane da waɗanda zan ba wa kuɗi su kawo kaya, da waɗanda suke a ƙarƙashina, gaskiya a ƙaramin takadiri zan iya lissafa in ce akwai sama da kawan mutum 70 ko sama da haka ma.
Ta ya kuke magance baza gurbi a cikin wannan sana'a?
To, abin da muke iya ƙoƙarinmu wajen mu ga cewa duk wani abu da bai halatta ba cewar a siye shi, wanda ba sikirab ba ne, ko kuma ba wai cewar abun nan ya kamata a sai da shi ba. Akwai abin da in mutum ya kawo, in ba sana'arsa ba ce, daga lokacin da ka taya masa ma, za ka gane cewa ba harkarsa ba ce. Daga wannan lokacin da ka taya abin, za ka gane ba harkarsa ba. Kai da yawa ma wasu kayayyakin, wallahi cikin ikon Allah, in dai mutum a wannan mu'amalar yake, yana ganin kaya na rashin gaskiya, ya sani. Ba ma sai ya tafi shan wahala wani abubuwa da yawa ba.
Kamar yadda ka faɗa, misali, mu dawo baya, zanga-zanga da aka yi, wasu sun sassaci kayan mutane. Shin akwai wata hanya da kuke gane wa idan mutane sun kawo muku kayan sata?
Eh, abin da muke ganewa misali shine da yawa an ɗauki matakai kuma an sassanar a ƙungiyance, a hukumance na wannan ainihin ƙungiya tamu mai albarka ta Sikirab, tun daga matakin ƙasa ma gabaki ɗaya.
Har zuwa matakin jiha, duka an sanar, an tsawata wa kowa. Kaga mutum zai kiyaye da kaga abin da aka je aka ɓallo shi, da zarar cewa wannan abin ai an ɓallo shi ne a cikin ganganci ko an ɗauko shi a cikin kaza da sauransu, dole za ka iya ƙoƙarinka ka ga cewar wannan abin baka siye shi ba, domin rashin sayansa shine zaman ka lafiya. Domin akwai hukumar civil defense ta tsawatar, sannan ƙungiyarmu mai zaman kanta mai albarka da shugabanninmu masu albarka duk sun yi ƙoƙari sun tsawatar. Kuma alhamdulillahi, har yau ɗin nan daga faruwar wannan abin dai har yau gaskiya ban mu ji wani abu ba da aka yi a sakamakon wannan abu.
Akwai wani membership da kuke don gane, don tantance ma'aikatan ku?
Eh, kamar ya kenan?
Misali, akwai wani tsari da kuke yi na tantance ma'aikatan ku, misali ta inda in kuka ga wani wanda ba ma'aikacin ku ba za ku gane shi?
Eh, ta inda za a iya ganewa, misali tunda kowa da yaransa, kuma kusan kamar tunda ana da ƙungiya ana yawan tattaunawa, mutane suna yawan zuwa, da kaga mutum wanda ya danganci, sai dai yanzu kawai mu yanzu a nan kasuwar Ƙofar Ruwa akwai kanikawa da sauransu, duk wanda ka gani za ka gan shi da baƙin kaya ne, ko ba gaskiya ba ne? Sai dai ka iya tantance iya yaronka da yake ƙarƙashinka ko kuma abokin kasuwancinka, tunda kasuwancin yadda ake yi akwai wanda ya fi ka ƙarfi za ka ɗauka kayan kai ma ka siyan mai, kamar yadda za a kawo maka, kai ma akwai wanda ya fi ka ƙarfi za ka ɗauka ka kai masa ka siyan masa, shi ma haka. To in kuna da wannan alaƙas, to za ka iya gane yaransa, su ma yaranka in suna shiga cikin yaransa suna kai kaya, duka za ku gane juna.
Wane irin matsaloli ne suke tattare da wannan sana'a?
To, matsalolin dai ba sa wuce kamar yadda na gaya miki, dole ana samun mutanen kirki, ana samun mutanen banza a kuma kowace sana'a ne, a kuma kowace ma'amala, ko ba gaskiya ba ne? Amma a gaskiyance mu a iya dukkan abin da ka sani ba mu da wata matsala da za mu kalle ta a matsayin cewa wannan matsala ce da ta dame mu mun rasa ya za mu yi da ita. Magana ta gaskiya, ba mu da ita a cikin wannan sana'ar tamu, ko ba gaskiya ba ne? Sai dai kamar yadda na gaya miki cewa a ko'ina ana iya samun na kirki, ana iya samun na banza, ko ba gaskiya ba ne? Shi kuma mutumin banza a ko'ina yake kan nuna shi mutumin banza ne. Haka shi kuma mutumin kirki shi ma a ko'ina yake kan nuna shi mutumin kirki ne. Sannan in mutum ya yi da kyau, shi da kansa yake ganin da kyau. In kuma mutum ya yi abin da ba daidai ba, ba na tunanin cewa zai iya ɗaukar tsawon lokaci yana aikata abin da bai dace ba asirinsa bai tonu ba.
Me kuke so hukumomi su yi muku don bunƙasa wannan sana'a?
To ai duk iya abin da misali za ka kira hukuma akan cewa masalan kasuwanci ne kamar yadda ake kowane kasuwanci, ko ba haka ba ne? Ba ne, ko ba gaskiya ba ne? Inda za a samu ci gaban da za a iya cewa a yau an samu ci gaban da hukuma a kowace sana'a za ta iya zuwa ta ba da gudunmawa, ko ba haka ba ne? Ko kuma tana bayarwa ko tana yi. Amma dai kaga irin haraji kowane iri ana biya, ko ba gaskiya ba ne? Gwamnati tana karɓa, ko ba gaskiya ba ne? Local government, state government duk ana biyan su. To amma ba za ka iya yanke hukunci ka ce a'a, gwamnati ta shigo ta yi kaza a cikin kaza ba, domin wannan abu ne wanda ya shafi mutane waɗanda suke kamar yadda kowa yake sana'a. Za ka je ka samu wasu suna harkar siga, wasu gishiri, wasu magi, wasu kaza da sauransu, wasu suna yin harkar atamfofi. Tunda ku 'yan jarida ne, duk kuna yawo ko ina kuna ganin irin sassa. To kamar mu ma kamar haka ne. In an zo kamar yadda za a iya ba kowa ɗauki cewa gwamnati za ta iya shiga cikin sana'a ta yi kaza da sauransu, to wannan ba laifi ba ne. Amma maganar mu yanzu mu zo mu ce wa gwamnati ga wani abu da muke buƙata, abin da muke buƙata ba zai wuce misali mai taiwa ƙasar mu addu'o'i ba da fatan alkhairi, da cewar kuma mu gode wa Allah da ni'imar da ya mana. Alhamdulillahi, ya yi mu, ya ba mu sana'a, kuma mun ɗauke ta da gaske. Kuma duk lokacin da muka ga wani ɓata gari wanda yake ƙoƙarin ya ɓata mana sana'a, ya ɓata, addu'a da dukkan abin da za mu yi, Allah ya mana maganinsa gar ya ɓata mana sabgan mu. Domin mu wannan harkar ita ce cin mu, ita ce shan mu, ita ce suturar mu da mu da iyalan mu, ko ba gaskiya ba ne? Don wani in ya gaya miki familin da yake da shi da yadda yake kula da su a cikin wannan sana'a, za ki yi mamaki. To amma alhamdulillah, haka ake magance komai. Sannan dukkan abin da za ka kalla shi ne a kowace matafiya sai ka samu akwai mutanen kirki, akwai na banza.
To amma mu abin da muke addu'a kullum, wannan sana'a tamu, duk wanda yake na banza ne, Allah ka nisanta mu da shi. Wanda yake na alkhairi ne, kamar yadda muke neman alkhairi, muke neman arziki a ciki, muke neman rufin asiri a cikin wannan sana'a tamu, ya Allah ka sada mu da mutanen da su ma haka suke nema, mu ci gaba da tafiya a haka.
Wane kira za ka yi ga abokan sana'a?
To kiran da zan yi shine, a kullum mu kasance masu amana, domin yau ita ce take da wahala, ko ba gaskiya ba ne? Duk inda kake a faɗin duniya, ka tsaya ka natsu, ka gane cewar Allah shine mai komai, kuma shi yake bayarwa, shi yake hanawa. Sannan ka yadda da cewa za ka riƙe gaskiya da riƙon amana. Duk wanda za ku yi mu'amala da shi, to kai masa gaskiya, ka yi amana, ka tsaya akan haka, gar ka cuci wani, gar ka zalunce shi, gar ka ha'ince shi. Yi ƙoƙari ka nisanci wannan kayan. Kai in akwai dama ka san me shi, ka yi ƙoƙari ka faɗa wa hukuma cewa, kamar yadda ciyaman ɗinmu na ji ya faɗa a program ɗin da kuka yi da shi, cewar ana kiran hukuma har dan an yi a gabana ba ɗaya ba ba biyu ba, a wajensa, a kamfaninsa, a kama kaya wanda ba na gaskiya ba, ya kira civil defense, ya kira su su zo su ɗauka, ba a san adadi ba, ba za mu iya lissafawa ba, ko ba gaskiya ba ne? Domin a kasuwar nan tamu muna da waɗanda matasa ne zarata ma aka ware su don kawai su zagaya, in aka ganka da kaya ba a gamsu da su ba, a kama ka, a tuhume ka daga ina suke. Kuma dole an sha kama mutane marasa gaskiya, domin shi mara gaskiya ana gane daga ina yake. Don haka kuma duk lokacin da baka kiyaye irin wannan abubuwan ba, to fa kai ma ba abun mamaki ba ne ka tara kayanka, kai ma wani ya ɗauka ya je ya siyarwa da wani. Amma in kai ƙoƙari ka kiyaye haƙƙin wani, cewar ba za ka cutar da wani ba, ba za ka zalunce shi ba, sannan ka yadda da cewa wannan sana'ar taka fa da gaske sana'a kake yi, gar ka yadda ma wani ya ɓata maka suna. Domin yadda mutane da an ce ɗan gwangwan sai ka ji an ce ɓarawo, da an ce ɗan gwangwan sai a ce ɓarawo, ba haka ba ne. Gwangwan sana'a ce yadda kowa yake sana'arsa, haka gwangwan take. Kuma mu alhamdulillahi, kuma muna iya ƙoƙarinmu mu ga mun kiyaye abubuwa waɗanda ba za su ja mana matsala ba, ba ma a nan gidan duniya ba, har zuwa lahira. Domin in ka tsallake nan gidan duniya ka ce ba a maka komai ba, to in ka je lahira gaban Allah ya za ka yi? To wannan shine jan kunne da zan yi, mu iya kiyayewa, gar wani ya je ya ɗebo kayan wani mai kyau don kaga za ka samu kuɗi ka saya, ba daidai ba ne. A ko ina ɗan gwangwan yake, in Allah ya sa ya yi karo da wannan firar tawa, dan Allah dan Annabi ina mai ba mu shawara ga baki ɗaya, da ni kankin kaina da shugabanninmu manya da ƙanana da yara, duk inda suke, mu yi ƙoƙari mu tabbatar da gaskiya a wannan tafiyar tamu. Mu yi ƙoƙari mu kiyaye gar mu riƙa cutar wasu. Mu yi ƙoƙari duk inda muka ga wani ɓata gari ya shigo cikin sana'a mu yana ƙoƙarin ya ɓata mana sana'a, to mu yi ƙoƙari mu sanar da shugabanninmu domin a ɗau mataki a kansa.
A ƙarshe, ga masu sha'awar mu'amala da ku, ta wace hanya za su
Kamar mutum ne yana sha'awar misali,
A'a, ai ita kamar yadda na gaya
atamfa, ko za ka je ka so shadda, ko kana son za ka sai masara ko wani abu, ai inda ake mu'amala nan za ka, ko ba gaskiya ba ne? Ba za ka je inda ba a mu'amala ba ka ce kana neman abu. Yanzu yau in mutum ya shigo Ƙofar Ruwa ya ce ina da aluminium tan 2, ina da waya kilo 100, ina da brass kaza, ai bana tunanin zai iya yin yawo ya shiga layi ɗaya, biyu, uku bai samu mai siya ba, ko ba gaskiya ba ne? Sayin bol shine sikeli, ko kuma wani mutum wanda yana yin mu'amalar kai kuma kamar irin mutane masu siyan kayayyaki na kamfani. A mutanenmu akwai wanda suke zuwa suna siyan kayan kamfani, a yi musu gwanjon kamfani ko gwanjon gwamnati, su je su siya, wanda da ba a yin da gwangwan ba ta zo ba, da yanzu shara ta mana yawa a Najeriya, tunda mu ba a san yadda za a sarrafa wata ba, dole sai an rage ta. To don haka wannan shine hanyar da za ka yi ka samu mutum, duk inda mutum yake nan za ka same shi. Kuma abokan mu'amalolinmu na wannan harkar da muke da su a ko'ina a faɗin ƙasar nan, duk inda ka je za ka samu ɗan gwangwan ko'ina ma. Don haka ta sanadiyar wani ko da wani hannunsa ba hannunsa ba ne, kamar yanzu ni kin ga bana kashe mota, amma ga maƙotana nan suna yi. To don haka in na zo misali in aka ce min ga mota, sai in nemo su in ce to ga mota ku siya. Ni awo nake yi, ko ba gaskiya ba? In an kawo min kaya na auna, to kaga wannan ba ɓangare na ba ne. Amma dai in an kashe motar, duk abin da kika sani a cikin motar nan ina siya wanda ya danganci gwangwan. Ƙarfe ne, Copper wire ce, aluminium ne, duka ina siya. To kin ga dai nan ma muna tare, ana tare. Aka ce ɗan juma ne da ɗan jimmai, ko ba gaskiya ba ne? To wannan shi ne. Ku ya sa ku fa haka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.